Amma waƙa ne na ce malam kayi rawa, ba wai ba. Watakila wani malamin ya yi rawa, ko kuwa watakila wani malamin ya yi wasu abubuwa da suka yi kama da waƙar, in ya ɗauka ya ɗora wani tashi ce. Saboda aikacin kisan siyasa ake yi, akwai tsarin doka da ya ba da maka kira sunan mutum ma ka ce wani. Amma mu a waƙa, ko kuma ni yawanci a waƙa ta, nakan yi me aka ci harbin iska ne, ko kuma ɗinka riguna wadda ba wuya a jikinta, in yabi mai gidana, in ce kuma da wane da wane ko da uwa da uwa. In ka ce ta maka to ta ka ce, in baka ce ta maka ba ruwanka. Shi za ban bana fuskanta wai in ce wane na ma ko da wane nake. A'a, babu siyasa ce. Ni kawai jam'iyyata APC nake yi, karkata da APC. Saboda haka akan APC ne zan yi komai shiga ina yi wanda zan kare mutuncin jam'iyyata, mutuncin mutanen jam'iyyata, wanda kuma bai taka doka ta ƙasar mu Najeriya.
To a matsayinka na wanda ka yi ilimin addini, to me yasa ka zaɓi ka ce malam kuma ka danganta shi da wannan kalaman da ka zaɓi ka danganta shi da shi?
Malami ya kalli wane ya ce mai aikata fasiki ne ko fajiri ne, kin ga wannan ba mai wa'azi ba. Wannan yana lalata tarbiyyar da taso ne, saboda babu wani hadisi, kin gane, babu wani hadisi da ya saukar da cewa, ko kuma wata aya ta saukar da zaka ma mutum wa'azi amma ka kira shi da fasiki ko dan iska ko kaza. Kin gane su? Saboda haka to akwai irin wannan malaman. Wasu malaman kila sun sani, wasu kuma da gangan suke, wasu kuma ba su sani ba. Wai shi wani ya zagi wannan, ya zagi wannan, shi ne wa'azi.
To amma Malam Dauda fa, Hausawa na cewa kowa ya zagi a kasuwa ya san da wani.
Shi ne aka ce miki na Hausa ne suka faɗa. Ai yanzu na ce miki ai Bahaushe ya ce duk mahaukacin da baya duka ba ruwan gwamnati, gwamnati ba ta kula shi, sai ya fara duka sannan sai a killace shi. Duk wanda ya magana a nan ya ce wani, ya ce wani, in ya ce ni, to ya san jikin shi zai gaya masa. Dan kayi zagi kana aka ta comment, dan kayi comment ka zage ni ko kana wannan, dan mai siyasa ake.
To mu dawo batun cewa ka dan alakanta malamai da wa'innan kalaman. Shin idan za a baka dama ka canja wasu kalamai da kai amfani da su a cikin wannan waƙa, duba da cewa mutane da yawa ba za su ji daɗi ba yadda ka ambaci malami, malamin addini, in ka ce malam addinance ana nufin wani mai daraja, kuma ka danganta da wa'innan kalamai, akwai abin da kake ganin zaka gyara?
Ta ne kisan da ake mai aka ce ni almajirin malami kuma dan malami. Saboda kakana malami ne, tunda kakana yana koyar da Fulani a cikin daji, babana kuma da mai aka ce da allo aka san shi, almajiri ne, kuma ni dan shi ne. To kin ga ni duk wanda ya zo a malam mai aka ce, ba zan ce ba za ka fi ni karatu ko ka fi ni ilimin wani abu, amma dai ba za ka nuna min malam ba, saboda ni mahaifi na malami ne da yawa.
Muna da sanin ka ɗauki miliyan, ka zo Gombe an baka kuɗi har 300 million naira a Gombe an baka. To albishirin ka da ka hutu Rarara. Kaga Ali Isa Pantami, Ali Isa Pantami ko shi ya kashe Jesus, ko shi ya kashe Jesus, mu Kristocin Gombe, most of us za mu yi Ali Isa. Yawwa, duk abin da ya taba ma Krista, mu mun yafe masa. Haka addinin mu ya koya mana. Mun yafe masa, mun yafe masa, kuma za mu yi shi, kuma za mu kawo shi, kuma zai ci zaɓe. Kuma wannan miliyan 300 da ka karɓa da filin da ka karɓa, sai ka dawo da shi. So kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Mu Gombe ba 'yan iska ba ne, ka gane? Muna da wayo, muna da wayo. Performance report sheet muke bi. Wanda bai taɓa transforming komai ba, ba zai zo ya mana gwamna a Gombe ba, ba zai yi ba, ba ma yin sa, ba zai yi ba. Yawwa, duk wanda ba shi da track record ba zai mana ba. Mun ga yadda malam ya transforming economy in Nigeria in diverse ways. Muna so ya zo ya mana abin da ya a Nigeria a Gombe.
Wallahi tallahi Rarara, in baka sani baka sani, baccin Malam Pantami ya fi sallar babarka. Kuma da kake kiransa da mahaukaci, wannan tsohuwar mai baki kaman bakin alade ita ce mahaukaciya. Domin a Musulunci Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana: "Fa in khiftum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin." Mu ba ma cikin waɗanda za mu yi haƙuri ka ci gaba da cin mutuncin malam. Siyasa riga ce ta yanci da kowa yake da damar yi jam'iyyar da ya ga dama. Ya yi jam'iyyar ku, kun hana shi takara, ya koma ta jam'iyya an ba shi takara. Babu dalilin da zaka zo kullum kai baka da aiki sai ka zagi mutane a waƙa. Ka zo nan Kano ka ce sai kun cire ɗan kamfan suna, ka zagan mana jagora. Yaran gwamnati suna ta amfani da wannan waƙoƙin wajen cin mutuncin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka zo ka je ka ji ka ce biri waye tsula, an zo ana riƙe biri ana ɗan kamfan suna, duk a jihar Kano ake wannan abubuwa. Yanzu jihar Kano ta fi ƙarfinka domin ka zagi Barau, ka ga yadda ake tsine wa uwarka da ubanka. Shine yanzu ka gudu ka koma Gombe, ka koma kana zagan musu malam. To ka sani, rayuwar malam, wallahi tallahi, tun daga kan kakanka na farko har zuwa na yanzu, wallahi Malam Pantami ya fi sa alheri.
Abin da ya shuka na alkhairi a cikin rayuwar al'umma, wallahi duk familin ku da zuriyar ku babu wanda ya shuka wannan alkhairi. Kuma babu wani mutum ƙwaya ɗaya tun daga kakanka na farko har zuwa na yanzu da zai iya kallon Malam Isa Ali Pantami ya ce masa mahaukaci. Siyasa ba hauka ba ce, ba kai kaɗai kake waƙa a Najeriya ba. Babu dalilin da kullum kai waƙar ka zagi ne da cin mutuncin mutane a cikinta. Kuma wannan mun daina ƙyale ku ku ci bilis. Wannan tsohuwar mai baki kamar bakin alade wacce ka jinginar wa 'yan ta'adda ita ce mahaukaciya, domin iya mahaukaciya uwa ce za ta yi da a jinginar da ita ga 'yan ta'adda saboda ɗan ta ya samu. Wannan ita ce mahaukaciya. Kuma mu ma daidai muke da kai, za mu fara mayan maka da raddi mai zafi. Ka zo nan Kano ka saka yara sun jera suna ciwo Barau dan ta'adda, ka zo nan ka zagi Kwankwaso, ka je can ka zagi Ganduje. Shikenan kai duk wanda kawai in dai ba a layin tsarin ku yake ba sai ka zagar, sai ka ci masa mutunci. Duk wanda kake da saɓani da shi sai ka tozarta shi. Domin ma yanzu mun ɗauki layin tozarta ka. Kuma wannan muna yin sa ne a bisa babin fa in iftum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi. Idan kai za mu maka daidai yadda kai mana. Malam malamin mu ne, kuma siyasa duk da muna Kwankwasiya, mune masa addu'an nasara, mune masa addu'an fatan samun nasara a wannan zaɓe da zai shiga, domin siyasa daban, mu'amala daban. Abin da ya ilmantar da mu, mu ya ishe mu a rayuwa. Man allimuka fi dini fa huwa abuka fi dini. Malam uba ne a wajen mu, domin ya ilmantar da mu, ya koya mana abubuwan da ba mu sani ba a cikin addini. Kai kuma ba abin da kake koya mutane sai tsinanci da karuwanci da iskanci. To wallahi tallahi daidai muke da kai. Yan iska suna siyasa, baka zage su ba. Mazinata suna siyasa, baka zage su ba. Yan giya suna siyasa, baka zage su ba. Sai ka dawo kan malam kana zagi. Wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Wannan layin mun buɗe ta, duk sanda ka zagan mana wani sai mun zagi babanka da babanka, domin shine daidai da abin da